Ka taɓa yin searching wani abu sau ɗaya kacal, amma daga nan sai ka dinga ganin irin wannan abun a duka shafukanka na sada zumunta? Wasu ma na cewa wani lokaci baka ma yi searching ba, tunani ne kawai kake yi, amma abin da kake tunani kawai sai ya fara bayyana a shafinka. Har ya sa ka fara tunanin, anya intanet ba ta karanta zuciyata kuwa? Masanin fasaha Ibrahim Zubairu ya bayyana cewa lokacin da ka bincika abu a Google ko wani shafi, ana tattara bayananka ta hanyar cookies da tracking system. Waɗannan ƙananan bayanai suna bin diddigin abubuwan da kake yi a yanar gizo, sannan suna gaya wa sauran manhajoji kamar Instagram, Facebook ko YouTube abin da kake sha'awa. Saboda haka idan ka bincika takalmi, kada ka yi mamaki idan duk inda ka shiga ake nuna maka tallan takalmi. Wannan tsari ana kiransa AD personalization, wato nuna maka abubuwan da suka dace da abin da kake nema. Kuma yawanci manhajoji suna haɗe da tsarin talla ɗaya wanda ke musayar bayanai cikin daƙiƙu kaɗan. Dalilin da yasa za ka ga tallace-tallace iri ɗaya a duka manhajojin da kake amfani da su. Hanyoyin da ake amfani da su sun haɗa da cookies, wanda ke rubuta abubuwan da ake yi, tracking pixels, ƙananan lambobin sirri da ke bibiyar ka, da cross-app IDs, waɗanda ke haɗa bayananka daga manhaja zuwa manhaja. Gaba ɗaya wannan ana kiransa cross-platform AD targeting, wato tsarin da ke bin mutum a dukkan shafinka. Sai kuma algorithm, wacce ita ce ƙwaƙwalwar da ke tsara abin da kake gani a yanar gizo. Tana lura da abubuwan da kake kallo, abin da kake liking, kalmomin da kake bincika, tsawon lokacin da kake tsayawa a wani post, mutanen da kake bi. A nan tana fahimtar abubuwan da ke burge ka kuma tana fara nuna maka makamantansu. Hakan na faruwa da ku kuwa? Wani irin mamaki kuke idan hakan ya faru? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.